Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Da Allah akwai ɗan wani tsokaci da nake so na yi, ba don komai ba saboda yadda rayuwa ta dawo da kuma yadda ƙasa ta dawo. Gaskiya a nawa tunani da kuma ni nawa shawara, a nawa fahimta, malamai, dukkan mutumin da ya amsa sunansa a matsayinsa na malami, to gaskiya siyasa ba tashi ba ne. Balantana ma a cewa har zai fito takara. Mun ga abubuwa da suka faru a baya da yawa, bisa irin yadda muka ga an ɗauki kujerar da aka ba Isa Ali Pantami tamkar an ba wa musulunci ne a wancan lokaci da ya wuce. Haka da yake mu muna shiga lungu da saƙo kuma muna yawo a cikin ƙasa, mun san bariki daidai da gwargwado, mun ji abubuwan da muka ji, mun ga kuma abubuwan da muka gani. Da haka ni nawa shawara, ba na so a ce mutum kamar irin su Isa Ali Pantami, masu mutunci, masu ilimin addini, ba ma so mu gansu a cikin siyasa. Duk da Isa Ali Pantami shi ba ma siyasa yake yi ba a yanzu ko baya cikin siyasa. A baya an ba shi minista, wannan rabonsa ne ya rantse, ba wai don ɗan siyasa ba ne. Akwai wata gudumawa da zai bayar wanda shi shugaban ƙasa da ya ɗauki wannan matsayi ya ba shi, ya fi mu sanin me yasa ya haka, kuma yana da hujjoji da dalilai. Sannan kuma still idan ba zan manta ba, akwai wani bidiyo da nake gani na Isa Ali Pantami yana tsinewa siyasa, yana la'antar siyasa, kuma shi ma kansa a wannan lokaci yana ba wa malamai shawara akan cewa kar malamai su ce za su dinga shiga sabgar siyasa ko wani takara. Ana cewa akramakallah ya Sheikh, idan an ga malami ya zamto ɗan ya shigo cikin siyasa sai ka ji ana garbati, garbati. Ba zan manta ba Isa Ali Pantami, ina da ma wannan bidiyo ɗin yanzu haka a wayana. Kuma to gaskiya mu a namu tunani da namu mahangar da kuma abin da mu muka leko muka gani bisa da dai tunani da kuma tawa fahimtar, ba na buƙata a ce manya manyan malamanmu na addinin nan suna faɗawa cikin siyasa ko kuma a ce har sun kai ga takara. Wannan ba ni a nawa fahimtar babu kima ko daraja ko martaba a cikin al'amarin. Ba don komai ba saboda mu muna musulunci, mu musulmai ne, cikin musulunci aka haife mu, iyaye da kakanni. Ba za mu so mu ga ana wulaƙanta addininmu na musulunci ko ana wulaƙanta babban malami na musulunci mu ji daɗi ba. Da haka gaskiya ina kira dukkan malamai da gaskiya ba ma buƙata mu gansu a cikin siyasa, amma lalle suna da dama su yi zaɓe, su je su dangula wanda suke so. Amma mu a namu fahimtar da nawa tunani ya kamata su zamto iyaye wanda za su ringa kira bisa nasu tunani da kuma nasu hangen da kuma nasu ganin abin da ya cancanta ya dace. Sannan saura kuma su abin da ya dace su ringa yi wa al'umma fata. Allah duk wanda zai kawo mana, Allah ya sa ya zamto alkhairi ga al'umma. Allah ya sa ya zamto alkhairi ga al'umma. 'Yan siyasa mu gurɓatattu, Allah ya shiryar da su. Amma da Allah malamai muna kira, siyasa ba sabgar ku ba ce, siyasa ba ta dace da ku ba, ba wai mun tauye muku 'yancin ku ba kuma mun hana ku ba. Ni ina faɗa a nawa ma'auni ne kuma da nawa fahimtar. Da haka mutane za su dinga tambaya me yasa na yi wannan magana ɗin. Akwai abin da ni na gani ne yanzu a waya sai abin ya faɗo mini wanda na ga abin gaskiya bai min daɗi ba, ban ji daɗinsa ba kuma na ji takaicin abin da ni na gani ɗin nan ba don komai ba saboda abu ne na cin mutunci ga wani malami. To shi ya sa na ga ya kamata in ba da tawa gudumawa ta wannan ɓangare. Bai kamata a ce malami, babban malami, hamshaƙin malami wanda yanzu a ƙasa an dawo da abun kamar ma abun da addini. Yau in aka ce an ba wa malami babba tamkar addini aka ba wa ba ƙasa ba. Constitution ɗinmu kuma ba na addini ba ne, constitution ne wanda muka gada na turawan mulkin mallaka. Da a ce constitution ne na addinin musulunci, da za mu so a ce malamai sun shigo domin faɗakarwa ko kuma a ba su wannan dama ɗin su yi duk abubuwan da ya kamata. Amma da Allah malamai kar ku daina shiga sabgar siyasa. Kuna da 'yanci, amma ni ina magana ne a nawa fahimta. Kar a ce na yi jam'i mutane gabaki ɗaya nawa fahimta. Gaskiya ba na fatan haka kuma ba na so ya kasance akwai malamai, more especially manya manyan malamai masu kima da daraja da martaba da kuma duniya ta ɗauke su mutanen kirki. Ka fita sha'anin batun wai University of Madina, a'a University of wane ne sun ce malamai ya kamata ku shigo sabgar siyasa saboda duniyar ta dawo. No, no, no. An ce jahilai sun fi yawa yanzu, to ai za su yi ta muku jahilcin.
Wanda kuma mu ba za mu ji daɗi ba. Shi kuma ɗan adam a ko da yaushe baka isa ka tunkura shi ba. Kar ka yi tunanin don kana malami, a to shi kenan kawai ka da Allah kai in ka ce kaza kawai ya zamto wajibi ya zauna. Da haka malamai, ku riƙe kimar ku da darajar ku na malanta. Siyasa a bar wa 'yan siyasa, a bar mana ita. Mu ma in akwai inda muka kauce ko muka sauka shoulder, sai ku yi ƙoƙarin dawo da mu akan turba ta gaskiya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.